Baka ji magana alƙaliyar ba. Wallahi har Maulana Shehu Ibrahim Yas. Ka san ko iyakan yabo Shehu. Saboda me? Saboda yabansa ya ce ya fi na kowa. Kuma annabi ne ya gaya masa. Amma wallahi kowa zai buɗe baki bi annabi sai ka ji magana alƙali. Ba taɓa littafin da ya faɗi darajar annabi da halin annabi irin alƙaliyar ba. Saboda haka malamai suka ce in ka sai littafin Ashifa ka sa a motarka, motar ba za ta faɗi ba. In kuma ta faɗi kaga abin da ya faru, da ba ta a ciki ba sa abin da ya faru. In ka sai littafin Ashifa ka sa a ɗakinka, ba za a yi gobara ba. Tana da asarar da yawa saboda tsabar darajar ma'aiki na ciki. Wasu sun karanta littafin zuciyarsu na wurin kuka suke saboda irin yadda ma'aiki ke, wato cewa muke kamar yadda Maulana Malam Umar ya faɗa Zazzau, kamar mun ce annabi kawai a harshe muke faɗa, amma wallahi ma'aiki ya bugi zuciyarka sai dai ka shiru kawai, saboda ba za ka shi ma'aikin sai dai ka ce mai ma'aiki, ba za ka san me ma'aikin ba ko wane ne ma'aikin. Ka ji duk malamai sun tattauna dai, ka ji annabi ba san shi ba. To duk wannan maganan wallahi bai kai rabin wasalin abin da alƙali ya faɗa ba kan annabi Muhammadu. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya kara mana sanin darajar ma'aiki da binsa da koyi da halayensa. Na'am, bismillah ka wuta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Suna Allah mai rahama mai jin ƙai.
الفصل السابع.
Yace zai fasali na bakwai.
نعم. فيما أخبر الله تعالى به في كتابه العزيز.
A cikin abin da Allah ya ba da labari a cikin littafin sa mabuwayi.
من عظيم قدره.
Na girman darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وشريف منزلته على الأنبياء.
Da kuma ɗaukakan darajarsa yadda annabi ya wuce annabawa. Wai fa in zaka bar darajar annabi, wai ka ce annabi ya fi ka kai rida a halaki. Kai awa, ni awa, kai awa jirgi a kiyashi a jirgi. Wai Allah an san da kiyashi a jirgi? An ce kowa ya sa belt. Sai ka ga wani kiyashi ka ce ya ka sa belt? An ma san da kiyashi. Ai a ce annabi a faɗe na faɗe ka, ai ba a san da kai ba. Ai in ana so a faɗi annabi sai a ce ne ya fi Ibrahim, ya fi annabi Musa, amma wai annabi ya hi mu, wannan ridda ce. Ya fi kai awa ya san da kai. Ai ba kai sa'awo ba. Da Allah ka zo ka ga an saka tirenin shinkafa ko na masara. Wannan tirenin shinkafa ko na masara ka gasu ka ce za a gwada tafinka, ai ba kai isa ba. Ai ba kai isa ba. Ka kana tiya nawa karamar masara ne ko buhu nawa karamar gona ce. Kana jin muna ce wani ya buhu kaza. Mun je garin wancan an ce wani ya shuka wake buhu 60. To ni nawa na samu? Na ce wallahi ba na ba musu 20 ba. Shi ya shuka buhu 60. Ni na isa manoma. To annabi Muhammad za a faɗe shi ka ce wai ya fi ya ka kai awa, ni awa, ubanka awa, ubana awa. Ga annabi Muhammad. In za ka yi daraja annabi sai dai ka ce ya fi annabi Ibrahim. Wallahi ka dawo da annabi a wajen mu, a wajen ahalin haƙi kai rida. Annabi ka dawo da annabi ka ganni ka ga annabi ko ka ga annabi, wai har ma ka ce ya fi ka. Ha ba. Annabi da kansa yana cewa wallahi falalan malami akan jahili kamar falala na ne akan koma bayan ku. Ka ku koma baya ne. Annabi matsayin daraja annabi ta wuce wasa. Wai yau mun ki bacci dare ɗaya, wani na ganin yayi ƙoƙari. Ka je da Abubakar yi, shi rayuwar gaba ɗaya baya. Ka je da Umar yi, shi rayuwar gaba ɗaya baya. Mun koyi zuwa da mun fara hamma. Gobe ma wani ba za a yi gona ba. A yi mun kwana maune. Wai muna girma annabi. Kaji. Wanda ko hangen babban bani. Inda ma ya taka ƙorama babu hange. Annabi kai ya ba da komai saboda mu. Duk abin da kaje na nan saboda mu ne. Wallahi duk yaƙin da annabi da wahalar da ya sha wallahi saboda mu ne. Wallahi saboda mu ne. Ba saboda Fatima ko yayansa ba, saboda mu ne fa. Ummati, ummati. Kai wannan mai darajar alaihi salatu wassalam. Sai maganar wato daraja annabi sallallahu alaihi wasallam.
وحظوه رتبته عليهم.
Da kuma yadda manzo Allah ya tara daraja alaihim akan annabawa ba, ba wai akan mu ba, mu wa akan annabawa ba. Haba annabi.
قال تعالى.
Allah ta'ala ya ce
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين.
Kaga ɗazu wani malami ya karanta wannan ayan fa, amma wannan ayan ta isa duniya kawai, kowa ce a kyala annabi. Kaga wa is, duk inda tafsirin duniya ka ce wa is, ma'anarsa waskur, ka tuna da wake. Allah ya ce wa annabi wa is, ka tuna, in aka zalla bai saka nabina, annabi ka tuna sanda Allah ya alƙawari da annabawa. Dawo baya, annabi ka tuna, ka tuna sanda Allah ya alƙawari da annabawa. Ban gane ba ko? Annabi ka tuna sanda Allah ya alƙawari da annabawa. Ka tuna fa, ba ka sani ba, ka tuna. Kai ka gana annabi ko? Allah bai ce annabi ka tuna. Wai kai ka ce ma dan wanka tuna a sanda muka yi kaza, bai sani ba ne, ba shi a wurin. To Allah ne yake faɗi a Qur'ani sanda ya alƙawari da annabawa. Ka tuna annabi Muhammadu tun da lokacin wannan bai shiga ba. Kai ka isa gane annabi ko an ce maka ya zo a ƙarshe, ka ce shi ne na ƙarshe ƙarshe. To a nan ma an ce a tuna sanda aka alƙawari da shi. Ila ka Allah bi saka nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqan lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Qala aqrartum wa aqartum ala dhalikum isri? Qalu aqarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wa subhanallah ya rasulullah. Allah yana cewa annabi ka tuna sanda muka yi alƙawari da annabawa. Shi yasa su wato yan ahal mushahada suna ga duk abin da aka yi kawai gaba ɗaya kaunin an zauna an tsara ta ne da Allah da wa'ayi. Kawai kaza za a yi, kaza za a yi, lokaci kaza. Wannan maulidin ba yau ake yin shi ba, amma yau bai bai yanzu, yau ne bai bai yanzu, amma ba yau ake yin shi ba. Wallahi an riga an yi shi. Ai muna kallon tauraruwa arewa fina-finai ran da muke gani na ake yi, an riga halitta kenan. Kai baka jin Qur'ani ma Allah ce da aka ce ƴan wuta suka ce kaza, ƴan aljanna suka ce kaza. Yau ga mu a dogon dawa, amma an ce ƴan wuta sun ce Allah da annabi ka riga an shirya komai da komai kawai. Annabi ka tuna sun da alƙawari da annabawa ɗin nan. Na gaya ma annabawa cewar za su imani da kai, za su girma ka, za su bi ka. In ba su yadda ba, zan cire annabatan ne kawai in da su ba su kai. Ka tuna san da muka yi wannan alƙawarin, ka ji ya tuna da shi sallallahu alaihi wasallam.
قال أبو الحسن القابسي.
Abu Hasan al-Qabisi ya faɗa.
استخص الله تعالى محمدا صلى الله عليه وسلم بفضل.
Allah ya keɓance annabi mu da wata bi fadlin, ba bil fadli ba, nakira bi fadlin, an-nakiratu ta'zimun aw ta'zim, tufidu ta'zim. Wa kaga nakira ka ce rasulun, ka ce babban, ka ce manzo, ka ce babban manzo. In kaga an yi nakira an yi tanwini, ana nufin babba wanda ba san shi ba. A dama ko masu nawa ko an nakira shay'un gaira ma'rufun, ko nakira wani abu wanda ba san shi ba. To saboda kan ce rasulun kaza ko a Qur'ani, yan ka ce manzo ko manzo, to sai a ce to wannan ka dan koyo. Amma ce rasulun, ka ce wani babban manzo. Laqad ja'akum ar-rasul, haka sai ja'akum rasulun, da wa ake nufi? Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam.
لم يؤته غيره أبانه به.
Allah ya ba kowa ba shi ba.
أبانه به.
Wanda ya bayyana da wannan darajar.
وهو ما ذكره في هذه الآية.
Shine abin da ya faɗa a wannan ayan, ta ishi duniya wallahi.
قال المفسرون.
Kaji masu tafsiri suka ce ba wai in an ce mufassiruna ba wai mu irin mun gani an rubuta ba, mu masu kwaikwayon masu kwaikwayon masu kwaikwayon hawa na ɗari ne, masu kwaikwayon masu tafsiri ne. Eh, masu mufassiruna wanda duniya ta sallama. Tun duniya ba ɗan izala, ba ɗan ɗariƙa, ba ɗan shi'a, a'a, da an ce malami ya ce ya isa ya kai. Wallahi da yanzu wannan zamanin aka yi Buhari da Musulun, sai ya ce Buhari ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala. In an ce Buhari ɗan ɗariƙa ne, sai izala ce ba mai da hadisi shi ba. In an ce ɗan shi'a ɗan ɗariƙa, ɗan izala ce, ɗan izala ce ba mai da shi ba. To tun lokacin ba wannan ɗan kaza ɗan kaza ɗin, to aka yi malam wani. To wannan malamin shi ne bai tafsiri, idan ya faɗi magana ta zauna a duniya. To su masu irin wannan ilimin da wannan matsayin tafsirin su suka ce a wannan ayan fa.
أخذ الله الميثاق بالوحي.
Allah ya yi alƙawari da wahayi.
لم يبعث نبيا إلا ذكر له محمدا صلى الله عليه وسلم.
Allah bai aiko wani annabi ba sai Allah ya gaya ma annabi, kai ba wakilin annabi Muhammad, sai ya gaya mashi. Ka ji annabi ba, dukkan annabawa wakilan annabi Muhammad, dukkan su, dukkan su, wallahi dukkan su.
ونعته وأخذ عليه ميثاقه.
Kuma bayan haka sai ya gaya mai zan aiko wani annabi, ka ji sufarsa, kuma zo mu yi alƙawari, sai ya alƙawari da shi.
إن أدركه ليؤمنن به.
Bayan na gaya ma siffar shi, kuma za mu yi alƙawari idan ka cin mashi za ka imani da shi.
وقيل
Aka ce
أن يبينه لقومه.
Bayan haka shi annabin za a ba annabta ko manzanci sai ya gaya wa al'ummansa. Dole annabawa manzanni sai sun cewa akwai wanda zai zo ƙarshe, kowa sai ya bayani dole.
ويأخذ ميثاقهم أن يبينوه لمن بعدهم.
Kaji sun ki alƙawari za su yi bayani, ni zan bar duniya amma ku in rayuwar ku ta kai annabi Muhammad ya zo ku banna wa ku bi shi, ku imani da shi. Duka sai da suka yaka duk wanda ya cikin Kirista ko latin bai Yahudi can uban uban shi Annabi Musa ya faɗi musu gaskiya, akwai mai zuwa, ni wakilin sa ne.
نعم. وقوله ثم جاءكم.
Faɗinsa Sun ja'akum, sai kuma ya zo muku.
الكتاب لأهل الكتاب.
Ana nufin da masu littafi
المعاصرين لمحمد صلى الله عليه وسلم.
wanda suka yi zamantakewa zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه:
Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa girma, ya ce:
لم يبعث الله نبيا من آدم
Allah bai aiko wani annabi ba tun daga annabi Adam
ومن بعده
da wanda ke bayan Adamu
إلا أخذ عليه العهد في محمد صلى الله عليه وسلم.
wallahi sai Allah ya alƙawar da shi a cikin annabi Muhammad. Ka sai na rufe fada sai na Abi Talib shi ko aka ce a ilimi kawai in dai mutane ne ai magana ta kare. Eh, wata ran zamanin sai Larabawa suna cewa kazaban nasabun, masu faɗin dangane wani dan wani sun yi ƙarya. Sai na da sai ji su, sai ce to zai faɗi nasaba annabi Muhammad. Ya ce huwa Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, ya kai ibn Murata ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Fihr, sai da kai ibn Isma'ila ibn Ibrahima, ita ibn Tariha, suna garin zai dai wallahi sai da ke wajen ibn Adam. Ya ce ibn Adamu, Adamu ibn Turab, Aturab ibn al-Mai, al-Mai ibn Durra, Ad-Durra ibn Nur sayyidina Rasulullah. Wallahi sai da gaba Aliyu shi faɗa, shi kadai faɗa, ya ce wanda ke ci ƙarya ne zai karanta wannan magana. Annabi alaihi salatu wasallam.
لئن بعث وهو حي ليؤمنن به.
In an aiko shi su ya shi na annabi yana gane za su yi imani da shi.
ولينصرنه.
Ka ji bayan imani sai sun zama ansaru, sai sun taimake shi, in ji Allah.
ويأخذن العهد بذلك على قومه.
Kuma sai sun yi alƙawari za su gaya wa mutanensa.
ونهوه عن سدي وقتادة.
Irin wannan an karɓa ga Malam Sandi da Malam Katada, duk manyan magabata kai.
في آية تلمنت فضله من غير وجه واحد.
Akwai ayar da ta kunsa wani huska ba da ba huska ɗaya ba.
قال الله تعالى: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم.
Allah ta'ala ya ce: Ka tuna lokacin da muka yi alƙawarin da annabawa da su.
ومنك ومن نوح.
Kaji wa minka wa min Nuhi sallallahu alaihi wasallam. Ka tuna sanda muka yi, ka tuna ko sanda muka yi alƙawari da annabawa, da annabawa ka fara alƙawari. An ce ba wa ya annabi farko ka ce Adamu, ko ba shi shari'a ta ce ba? To sai ce wa minka. Kaga na farko ashe shi ne na farko. Abu na biyu bai ce wa min Muhammadin ba, sai ce wa minka. Eh, yan shauki da zauki suka ce to nan ne iyaye suka samu ba su wani dan wani. Gaji matan da ba su wani dan wani ko uban da bai wani dan wani. Wato idan saboda shi bawan Allah ne, shugaban bayan Allah ne, kuma ya fi kowa kusa da Allah, sai Allah ya ce wa minka. Kai ka ce Allah yana jin kunyarsa, sai ce wa minka saboda ta'azima. Ya ce bai kai alƙawari wa minka da kai wa min Nuhin, sai aka ce kuma da annabi Nuhu. Na'am.
وقال تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح.
Allah ta'ala ya ce: Ka ji wata darajar, inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhu. Ba Nuhu ne farkon manzanni? Ai mu da zuwa da shari'a a ce farkon manzanni annabi Nuhu, farkon annabawa annabi Adamu. To Allah ce inna auhayna ilaika, mu ɗin nan muka yi wahayi zuwa wurinka. Ka ji na farkon kenan. Sai kuma aka faɗi annabi Nuhu.
Ta wato in dai kana tafiyan kabira haka, to sai ka ce to shi dama Qur'anin kawai yana zuwa yana wuce, ni ba ma san shi ba. Sai an je mutaqaddimin na gaskiya wanda ba maganan aqida, ba magana. Shi yasa wani ke cewa su sahabbai su tsakaninsu da annabi, wato abin da za su fi kowa imani, su ba sa tunanin wata aqida, kawai annabin suke saurari. Amma mu fa yanzu duk wanda zai karatu a cikin mu yana da aqidarsa, aqidarsa ita ce gaba da iliminsa. Shi yanzu ni da kai muna ƙoƙarin mu jawo Qur'ani ta ƙayyade ta ƙarfafa aqidar mu ne. A nan kuso aya ko hadisi ta ƙarfafa aqida da ne ba abin da yanzu duniya take ciki kenan. Zaka ji ko lalata sai kaga ce Allah ya ce kaza, wai shi yanzu ya jawo ayan ya lankwasa, dole abin nan da Allah ya faɗa da shi yake. Ka ji ha ba to su mutan kadimi da ba ruwansu da wannan, kawai an dosa Allah ne, an dosa maki na.
إلى قوله شهيدا.
Har inda Allah ce shahida.
نعم. روي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه
An rawaito daga Umar dan Khattab, Allah kara masa yadda.
قال في كلام
Ya faɗa cikin wata magana
بكى به النبي صلى الله عليه وسلم.
wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuka.
فقال: بأبي أنت وأمي يا رسول الله،
Ya ce uwana da ubana fansar ranka ne ya manzan Allah.
لقد بلغ من فضيلتك عند الله
Kai, matsayinka ya kai a wurin Allah.
أن بعثك آخر الأنبياء.
Tun da Allah ya goga ƙarshen annabawa, kai, ji Umar ba kaga suka san manya. Ya ce kai ya rasu da matsayinka ya kai, matsayinka ya kai, Allah ya goga ƙarshen annabawa, matsayinka ya kai ya Rasulullahi.
وذكرك في أولهم.
Amma in ya tashi magana kai ke wani a farko, kaji shi ne ƙarshen annabawa, amma kuma a magana wa minka kai ake fara faɗi, alayhi salatu wassalam.
نعم. فقال: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح.
Ya ce kaji wa minka wa min nuhi. Kai, kaga shi Umar yana karanta ayan ne kawai. Ana sa a riƙa tadabburi, ba kawai ra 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 an karanta mu ce ba. A'a, ai masu tafsiri tadabburi da tunani ya sa musu da tafsiri. Yanzu gawaidi ai mai babban littafi Ishmawi, duk masu littafi tafakkuri ya sa suka yi ƙanana. To saboda tunani ya zo ce kai ya Rasulullah, matsayinka ya kai a wurin Allah, ya aiko ka ƙarshen annabawa, amma in ya tashi magana kai ke fara faɗi. Yanzu in ba tafakkuri da tadabburi wa zai gane haka? A sai da shi. Na'am.
نعم. بأبي أنت وأمي يا رسول الله،
Ka ji Umar yana ba annabi haƙuri, uwana da ubana fansar ranka da ya Rasulullah.
لقد بلغ من فضيلتك عنده أن أهل النار يودون أن يكونوا أداؤك.
Ka ji ba Umar ce ya Rasulullah, matsayinka ya kai a wurin Allah wanda a lahira ƴan wutan ma za su yi burin da sun bi ka. Kaga wanda ba a shi matsayi a ce ba da sun bi wani annabi ba a wuta, ya laitana da Allah wa da rasula, ba a ɗana Nuhan wa Ibrahim ba. Kai sai ka zo karanta ka wuce, baka gane nan wurin martaban annabi ne ba. Yan wutan nan da aka ce ba na zamanin annabi ba, har yan wutan zamanin annabi Nuhu su za su yi burin da sun bi annabi Muhammad. Shi kai, matsayin ka ya kai ya Rasulullah.
وهم بين أطباقها يعذبون.
Lokacin suna tsakanin rufin wuta ana masu azaba.
يقولون: يا ليتنا أدعنا الله وأدعنا الرسول.
Ka ji abin da cewa ya kai can mu dama mun bi Allah mun bi manzon Allah. Ka ji ba sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah.
قال قتادة.
Katadatu, malam Katada ya faɗa, shi ne fa'ili. Na'am.
إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كنت أول الأنبياء في الخلق.
Lallai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Kaji ce in ji Katada ya ce annabi ya ce kuntu awwalal anbiya fil khalq, a annabawa ne farkon halitta.
وآخرهم في البعث.
Kuma ni ne ƙarshe a wajen aiko. Da shi aka fara aikowa sai ya ce malam wani. To annabi fara zuwa, to sai dai malam Adamu, malam Nuhu, malam Ibrahim, malam Musa, wallahi sai dai malam. Yanzu a farko, yanzu aka ce za a yi taro an sa manya, yanzu nan gunduma muke, aka ce ai wani taro ne, wani abu mai muhimmanci ya faru, ai shugaban kasa sai ya zo har wurin nan. To da shugaban kasa da ciyaman wa zai fara zuwa? A ciyaman sai ya fara zuwa, ya share, ana nan sai ga gwamna, shi ma ya zauna. In shugaban kasa zo an rufe gate. To idan da shugaban kasa ya fara zama an rufe gate, ciyaman kuma sai dai sai wata rana. To annabi Muhammadu kuma ya fara zuwa duniya, ai sai dai kuma malam Adamu, sai dai malam Isma'il, sai dai malam Ibrahim, sai malam wa. Annabi Muhammadu ya fara zuwa kuma ba sauran annabawa sai dai khalifofi. Saboda haka wajen ce a halitta shi ne farko, amma aika fa shi kuma sai zo ƙarshe. Sallallahu alaihi wasallam.
ولذلك وقع ذكره مقدما هنا قبل غيره.
Saboda haka in aka zo sai an fara faɗin annabi sannan a faɗi wannan shi.
قال السمرقندي.
Malam Samarkandi ya faɗa.
في هذا تفضيل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم
Wallahi a cikin wannan akwai fifitawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
بتخصيصه بالذكر قبله.
Wanda sai an fara ambatan shi sannan kafin su.
نعم، وهو آخرهم بعثا.
Kuma ga shi ne a zahiri shi ne ƙarshe a wajen aikowa.
المعنى أخذ الله تعالى عليهم الميثاق.
Ma'anarsa Allah ya alƙawari da su.
نعم، إذ أخرجهم من ظهر آدم
Lokacin da ya fito da su daga bayan annabi Adam kamar kazzar, kamar iri.
نعم، وقال تعالى.
Allah ta'ala ya ce.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
To ka ji kan yi zogo, Allah ce tilka rusulu, wayancan manzannin, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita wasu sashi akan sashi. To ka ga nan wurin, a nan wurin kawai ya isa. Wallahi kar ka dace annabi Muhammad ɗaya ne da kai. A'a, annabawan ba ka ji faddalna ba'dahum ala ba'd. A'a, manzannin ma ya ce na fifita wasu akan wasu.
قال أهل التفسير.
Ahli tafsir suka ce.
أراد بقوله.
Da Allah ya ce abin da yake nufi.
ورفع بعضهم درجات.
Kaga tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, sai ce wa rafa'a ba'dahum darajatin ala ba'd. A cikin manzanni na sa wasu yafi wasu. Minhum man kallama Allah, akwai daga cikin wanda Allah ya magana shi, annabi Musa kenan. Yace wa rafa'a ba'dahum darajatin, ya daga darajar wani akan dukkan su. To me malaman da suka ce?
محمد صلى الله
Ya ce wannan duk malaman tafsiri sun yi tafaki a nan wurin Allah ya daga darajar annabi akan dukkan darajar annabawa, dukkan manzanni, dukkan shi wallahi ya fi su. Wallahi in ka ji wata magana, shi yasa da Allah ya saka mata da dabina irin su Buharin su Maliku sai suka sassaita. In magana ya annabi magana sai ya ce to a sa ta babin kaza, in yi magana a ce kaza. Ai zaka je a wannan littafin kuma akwai inda kuma in aka zo wani babin sai ce la tufaddiluni ala ibn Matta, kawai kar ku bibita ni akan Yunus dan Matta. Ka ji kar a bibita shi. To sai a ɗauka wannan maganar za ta kori wannan ne, sai a ce a wancan min babin tawadu. Akwai babi babi, akwai magana da ma'aiki yake, to wannan maganar babin tawadu ake yin ta. Amma kar ka zo ka ce to ai annabi ya ce kar a ce ya bi wani. A'a, tawadu ne wannan. Yanzu a nan wurin wane ne aka ce ya miƙe ya ce sai ni liman malam wani? Da ma ce za a saurari malam wani, sai ta almajiri dai ka ji kuma ce wai ba abin zan wani, kuma wallahi duk sun fi ni karatu. Wai ni me zan wani, wai wani ya ce kaza, duk sun fi ni karatu wallahi, ka ji na rantse. Amma wai saboda na ce to ni ku da kuke yi da kai ni wanda tahi da masara dan Allah wai ƙoƙari. Duk wanda aka ce nan wurin wane ne fasara tahi, dukka da kai suka yi ka da abin min indiyata an fasihin daga kansu suka zo. Ni ko littafi aka ja na fasara, wai amma suna ta wani ai wai kaza kaza kaza. Ba a san gaskiya kenan ko? In dai gaskiya da wanda ya abu da kai da wanda aka ja fasara, wallahi wanda ya da kai ya fi girma. Kaga duk tawazu suka yi wai mun malam wani kaza kaza. Saboda Allah dan annabi ya ce da shi da annabi wani ɗaya ne, ya ce wani haza min babin tawadu, na wannan babin tawadu ne. Amma wallahi annabi Muhammad ya bi su. Za ka ji annabi yana cewa wallahi da kuke gani na nan wurin, da ni ne matar nan ta kira Yusufa da na amsa mata, kar ku ce na fi Yusufa. Haba. Wanda ba yake cewa ka a ce ya fi su ba su kai matsayin ulul azmi ba. Ya ce ka a ce ya fi Yunus dan mata, ba ya cikin ulul azmi. Kar a ce ya fi Yusufa, ba ya cikin ulul azmi. To shi ko ulul azmi shi ne kololuwa. Kaga can wurin kar a ce ya fi kaza, tawadu ne. Amma darajar manzon Allah shi wallahi da kansa ya fi dukkan annabawa, ya fi dukkan manzanni. Su ma annabawan da manzannin wallahi sun sa annabi ya fi su, wallahi sun sa annabi ya fi su, kuma sun sallah.
لأنه بعث إلى الأحمر والأسود.
To don shi annabi an aike shi wajen jajjaye da baƙaƙe. Da an ce ja da baki an gaba duniya kenan. To ka gaya ma annabin da aka aika haka. Annabi Musa haka nan aka aiko shi? Ba aiko shi da wajen nan ba. Ya kasa Misra sai Sham da hijira ya goma. Annabi Shu'aibu ya kasa Madayana. Kowanne ƙaumihi ne sai garinsa. Amma shi ko annabi ba ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nas bashiran wa nazira.
To za ka haɗa da wanda garin su aka aiko? Wallahi da annabawan nan yanzu Misira da Fir'auna ya yi ta fama, Annabi Musa ya yi ta fama da Fir'auna. A lokacin Misira ko rabin dogon dawa ba ta yi ba. Duk wannan ayoyin da ake ta zubawa ba ta yi rabin dogon dawa ba. Ko ka haɗa da annabi Muhammadu tun daga yadda rana ke fitowa ta fada, shi ne annabi Muhammadu, ka haɗa da kansila da shugaban kasa, mulkin ya zama ɗaya? Ai wannan ma ya wuce misalin haka. A ya wuce haka, ya wuce tsakanin kansila da shugaban kasa. Eh, tsakanin annabi da mulkin annabawa. Na.
وأهلت له الغنائم.
Kuma kaga annabi shi kada ya kada sama ganiman yaki. A je ganima a dawo har a ce a kasa a kasa a ba wani kaza. Wallahi annabi kadai ne. Ko sauran wanda ma aka ce su yi jihadin ba, da an gama yaki an samu ganima sai Allah ce tara tara su a kunna su a ƙone. Ba ci komai. Amma annabi ba aka ce a raba a kasa kama wanda daga dama. Kuma rabon shi shine rabon Allah. Eh. Shine rabon Allah. Ya raba ya ba wasu da yawa, ya ba wasu da yawa, wasu kuma ya ba su kaɗan. Kuma yadda ya yi daidai. Wanda ke da ƙaiƙayi ya ɗan ji wani abu, an dawo yaƙi, ya riba, ya ba ƴan ƙauye, ya ba su da yawa. Sai ya kaɗa ya ce mu da su garin Madina. Sai wani a zuciya yana ce a'a, ko makamantin masu wahala ne. Ganimar da an ba wasu. Annabi ya je su ya ce ku zo, ku zo, kowa ya zo. Allah na ba wa wannan awakai da raƙuma da shanu za su tafi da su. Kuma mutanen Madina za ku koma da manzon Allah ne. To ko ku zo ku shi dabbobin ni kuma koma da su garin su. Sai ce ya rasu mun yadda mun yi saka koma. Shi zai kasa yadda yake so. Rabon shi rabon Allah ne.
وظهرت على يديه المعجزات.
Kuma mu'jizozi ta bayyana a hannayensa.
وليس أحد من الأنبياء أوتي فضيلة أو كرامة إلا وقد أوتي محمد صلى الله عليه وسلم مثلها.
مثلها. Wallahi babu wani annabi ko wani wali da aka ba annabi aka ba shi mu'jiza ko wani wali aka ba shi karama sai an ba annabi Muhammad irinsa sannan kuma a ƙara mashi. Yanzu ba ka jin Annabi Ibrahim an ɗauka ya jefa a wuta, me Allah ya ce? Fa kunna ya naran kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Aka ce wuta ne fa Annabi Ibrahim bai ƙone ba. Kai, amma wannan ya kai matsayi a wurin Allah. Sai aka ce annabi Muhammadu ba kai ba al'umman ka ba a ba su wuta da zama salama. Yanzu kun dogaro dogon da ce kai haƙuri ba mu da wutan nefa, ruwan ba sanyi. Ka ji ba wuta, ruwan ba sanyi. Ka ji sanyin ma a cikin wuta ake samun shi. Wancan ko annabi ba haka ba. Mu kuma gashi mun samu. Da an ga moto ko mashin ya mutu lafiya, ce wallahi ba wuta. Oh, dama cikin wuta ake. Kuma wutan mai aminci har tafiya da sanyi. Kaga duk abin da aka ba kowane annabi, wallahi sai an ba annabi Muhammad irinsa.
قال بعضهم.
Wasu sun ce,
ومن فضله أن الله تعالى خاطب الأنبياء بأسمائهم.
To daga cikin fifikon manzon Allah kan annabawa, Allah ya yi magana da annabawa in zai hulba da su, kai tsaye ke faɗin sunansu.
وخاطبه بالنبوة والرسالة.
Kaga zai ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Ya Adamu, Allah ne zai ce annabi Adamu, ina wani da annabinka? Eh, za ka ce ko za mu shi Ibrahim Kausi in ya ga dama ya ce Ɗahiru wuri kaza ka je, kai Jibri ma wuri kaza ka je, shi da zai ce shehu. To Allah ne zai kira annabi Adamu annabi wani, ya kai annabi Sanu a sai dai wajen mu kawai zai kira ya Adamu, ya Nuhu ibn Salami, ya Ibrahim arika naza, ya Isa anta qulta lin nasi takidu bi ilahi. Haka zai kira kowa da kowa. Amma yazo da annabi Muhammadu ba, kai kaga ya Muhammadu, tambayar da rabba ko ya Muhammadu Qur'ani sai dai ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir. Haka yake kiran shi ba. Kaga wannan girma ne yake nunawa alayhi salatu wassalam.
فقال يا أيها النبي اتق الله.
Ya ce, Kaji ba shi ma nan wurin. Eh, malamai suka ce a kai ma ka zo ka sassauta, kaka zo kana wani ka ce Allah ce ya yi wannan dutsen illa kai ka ji abin da ka cewa yanzu ka ce babanka ji tsoron Allah, ka ce baba ka ji tsoron Allah, in kana da yayi kare ka sai ka ci duka da gora, baba kake ce ba ji tsoron Allah. A to kai ka ce wa Allah wani tsoron Allah in ban da karantawa kake. Ai ko masu tafsiri tunda sun san Allah sun daraja annabi, in sun zo nan sai ce tun ala ta qawamu, ba wai baka da shi ba ne, dawama ci gaba annabi. A kai ma in ka zo karantawa ba in ka ce ya yi wannan ittaqillah sai ka saukar, akwai ban tsoro magana.
Ka da ƙarfi, ko kuma za ka wani irin yan kasuwa ko yara masu koyon karatu. Ni kake ce ma tsoron Allah? To Allah ma ya ce ma annabi tsoron Allah. Ya ga wani mutum Allah, ka ji ganin hankali, ka ji rashin ilimi, rashin imani. Wai nan ne an buga misali, wai Allah ma ya ce ma annabi tsoron Allah. To kai shi da Allah ya ce ma annabi tsoron Allah, ka ga ma inda ya samu da ka ce tsoron Allah. Ka ga ma rashin tsoron Allah da bai da shi. A'a, ko masu tafsiri za ka ce dum ala taqwa, ka dawwama ci gaba da tsoronsa, da ba kana jin tsoronsa.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك.
Ya ayyuhar rasul balligh, ci gaba da isar da saƙon da aka aiko maka.
وحكى السمرقندي عن الكلبي.
Shi ma ya karɓo da na ba gare shi.
نعم، في قوله تعالى.
Inda Allah ke cewa.
نعم، وإن من شيعته لإبراهيم.
Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Wa inna min shi'atihi, yana daga cikin jama'arsa. To shi wa ne la Ibrahim, har Annabi Ibrahim yana cikin jama'a Annabi Muhammad. To in ji wa Allah nake magana ba? To ina goma magana? Ashe shi ma Annabi Ibrahim karama Annabi Muhammad. To in kowa ce Annabi Ibrahim yana cikin jama'a Annabi Muhammad, shi Annabi Ibrahim shi ne sama kafin wace sama ta zo. To sai aka ce inna min shi'ati, yana daga cikin jama'arsa la Ibrahim, wallahi Annabi Ibrahim. Ka ji ma Allah ma sai da rantsi hada rantsuwa ma, wallahi Annabi Ibrahim yana cikin jama'ar Annabi Muhammad. Ya ma ga wani mai tafsiri ko sai ce ana ne Annabi Muhammad na cikin jama'ar Annabi Ibrahim. To ka ji to baki ilimin shi kenan da imani. Shi ba shi kenan. To Allah da ko kacokan Annabi Ibrahim ya ce wallahi na cikin karatu Annabi Muhammad. Ta.
إن الهاء.
Ya ce wannan hi, inna min shi'atihi, wannan hakurin
عائدة على محمد.
Ta koma wajen Annabi Muhammad ne, shi ya fi. Har Annabi Ibrahim na cikin jama'a Annabi Muhammad. Eh, wannan shine tafsiri na gaskiya. Ya ma gaje kuma ina na rubuce. A ana ne shi ma Annabi Muhammad yana cikin karukan Annabi Ibrahim. Wai kaji ba to an yadda. Ya ma dai mun wace mazhaban. Eh.
أي إن من شيعة محمد لإبراهيم.
Lalle cikin jama'an Annabi Muhammad akwai Annabi Ibrahim.
أي على دينه ومنهاجه.
Yana addininsa da gwadabensa.
نعم. وأجازه الفراء.
Malam Farra'u ya halasta wannan tafsirin.
وحكاه عنه المكي.
Malam Makiyu shi ma ya hikaito wannan. Duk wannan malaman tarihin su kawai ya isa kwana na waye Makiyu, waye Farra'u. Malamai ne wanda sun karda rayuwarsu. Na.
وقيل المراد أنه.
Kaji wasu ka ce annu.
نعم.
Sallallahu alaihi wasallam.
الفصل الثالث.
Na uku.
نعم. فيما ورد من خطابه إياه.
Cikin maganan da ya zo a magana da shi.
نعم، موردا.
Wanda ya zo matsayin
ملاطفة ومبرة.
Wato tausasawa da kubutarwa. Shi kan shi Allah da kana jin sautin shi a lokacin da yake faɗin aya, da ka san ya sausasa murya. Shi kanshi Jibril da ya zo da aya, da kana wurin ka san ka ji sautin shi, kai ma ka san ya san da magana. To kai ma in ka zo karantawa ka sassauta. Shine bola dafa wa mubarra kubutarwa. Kana ganin kamar laifi ne, ba laifi ba ne, girmawa ne. Wai wani ya ce ai laifi ne, a masa wata wanne, ai wai laifi. To kai a faɗin sallallahu alaihi wasallam, wai an ce a masa wata wanne, wai annabi laifi. Ai wannan darajar annabi ne. Wai annabi ba in ya daura fuska ma sai Allah ya faɗi. To kai ka daure a wani. Shi ya daura fuska ma sai Allah ya faɗi saboda tsabar ganin girma annabi. Kawo da kai ma haka ma sai Allah ya faɗa. Ya ce wata wallah ma ya kawo da kai. To ai daraja aka faɗi. Wajen motsin shi ma sai an faɗi. Allah ba girma ba ne. To shi ko a wani wurin shi to ai kaga yanayi ya daure ya kawo da kai. To fa ya ce to. To saboda haka mubarra a zahirin magana ga kaman wai ko laifi, a'a, kuma ta annabi shine zai faɗa mana.
ومن ذلك قوله تعالى.
Da gaskiya akwai inda Allah ke cewa Afallahu anka lima azinta lahu ya Rasulullah.
عفا الله عنك.
Kaji ba, afallahu anka lima azinta lahu. A wajen liman sai da Allah ya laddafa, afallahu anka lima azinta lahu. Afallahu anka, ranka ya daɗe, lima azinta lahu, da ba kai musu izini ba.
To kuma akwai ayin da ce ba fazin liman shida. Allah da kanshi ya ce duk wanda ga dama ya mai izini kai je yaki. Sai ya ce to wani ya ce ya rasu wallahi da nina ne ya kwance, ba zan samu zuwa yaƙin nan ba, zan tsaya daurawa. Ya ce tsaya ba komai. Wani ya ce awakai na ba su ruwa, ba zan samu zuwa yaƙin. Ce ka duk munafikai ne. Allah ce afallahu anka lima azinta lahum. Wallahi malamai suka ce kaga ba sai ne gabatar da afallahu sannan ya tambaye shi. Da ya ce lima azinta lahum afallahu anka, an ce sai zuciya da ta fashi. Amma sai da aka fara gabatar da ba laifi kai ba afallahu. Mu da Hausa muna da ranka ya daɗe, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye ka, a sauka lafiya. To Allah yana da wannan larabci. Afallahu anka, Allah ya gyara lamarinka, lima azinta lahum, da ba baka musu izini ba. Amma bayan gabo irin gardi wanda ba shi da ba tarbiyyar addini ba, wasu na tafsirin ba tarbiyyar addini. Tarbiyyar addini ce wannan littafin magana Allah ce, inda ake magana da annabi, tarbiyyar addini ka san da annabi ake. Kai a kira ayyuhan nasu ka ce hadda annabi. Saboda haka mulaɗafa kenan, sai an karanta ba mulaɗafatu da mubarra. Afallahu anka lima azinta lahum, Allah ya maka afuwa. Na.
قال أبو محمد المكي.
Abu Muhammad al-Makki ya ce abin da aka ce.
نعم، هذا افتتاح كلام بمنزلة.
Wannan buɗe magana ne da matsayin, buɗe magana ne da matsayin.
نعم، أصلحك الله.
Ka ce aslaka Allah.
نعم، وأعزك الله.
Ko azzaka Allah. Da Allah azzaka Allah zaki ka ce mutum azzaka Allah, kana ga kuwa girma shi. To Allah ya girma annabi kuma ya ce lima ta talahu. To ina aibi? Mulatafa da babban rayuwar shi, babu aibi a ciki. Na.
وقال عون بن عبد الله.
Na Abdullahi ya ce.
أخبره بالعفو قبل أن يخبره بالذنب.
Ka gani ya ba shi labarin da afuwa kafin ma ya ce mashi me yasa yi.
وحكى السمرقندي.
Samarkandu ya ba dai kaya.
عن بعضهم.
A wasu su.
نعم، أن معناه آفاك الله.
Kaji ma'ana ba ba kalla.
يا سليم القلب.
Kaji ya salimar kalbi. Eh, sallallahu alaihi wasallam.
نعم، لما أذنت له.
Sallallahu alaihi wasallam.
قال.
Ya ce.
ولو بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بقوله لما أذنت لهم.
Da Allah ya fara cewa annabi lima azinta lahum ne.
لخيف عليه أن يشق قلبه.
Da an ji tsoron kan zuciya da ta yaki.
من هيبة هذا الكلام.
Saboda kwarjin wannan magana zai ga yanzu ne Allah ya ce me yasa ne, to na ma saba kenan. Saboda haka zuciya da sai ta yaki kawai.
لكن الله تعالى.
Sai dai Allah ta'ala.
برحمته.
Da rahamarsa.
أخبره بالعفو.
Ya ba shi labarin abuwan.
حتى سكن قلبه.
Har sai da zuciya da fita su.
ثم قال له.
Sai ya ce mashi.
لما أذنت له.
Alima azinta lahum.
بالتخلف حتى يتبين لك الصادق.
Ai me yasa kai musu izini? Da ka tsaya kawai ka ƙyale su, mai gaskiya ya bayyana wanda ba zuwa yaki.
في عذره من الكاذب.
A cikin uzurin da suke kawowa ga makareci.
وفي هذا من عظيم منزلته.
A nan fa akwai girman daraja na sallallahu alaihi wasallam. Ko mu je wani ne lokaci yayi, yanzu mun kai minti wajen 50 da farawa, da mun ce 30 kawai za mu yi. Na.
نعم، to عند الله.
A wurin Allah.
ما لا يخفى على ذي لب.
Wanda duk mai hankali bai boyi ba cewa nan wurin Allah ya girma manzo Allah ne.
ومن إكرامه إياه.
Akwai inda Allah kuma ya girmama shi dai.
وبره به.
Da kuma da'a gare da alheri gare shi.
ما ينقض دون معرفة.
Wanda ba yankuwa ba tare da marifa ba.
غايته.
Iyakarsa. Marifa gati ba sai iyakarsa ba.
نعم، رياض القلب.
Wato igiyar zuciya.
قال نفطويه.
Malam Nibdawai ya ce.
نعم، ذهب ناس.
Wasu mutane sun tafi.
إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم معاتب بهذه الآية.
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma gaji mai tafsiri ya ce mu'ataban ba zargi ba ne. Mu ba da mu da Zariya da su koya mana karatu cewa suke hargowa. Eh, hargowa.
Ko hargagi, wato magana alheri a faɗi da zahi. Wani ka zo nan na baka 100,000, wannan zaki ne ko alheri ne? Amma da wanda aka wani ka zo na baka 100,000, to shine hargagi ko hargowa. Maganar alheri a yi da zafi, to shine maganar alheri sai Allah ya kawo da zafi, to shine mu'ataba. Amma kai sai ka ɗauka ka ce ataba ya atibu, ai zargi ne, ya zarga. Allah ya zargi manzon Allah kuma ya zaɓe ya yi goshi. A mu'ataba, hargagi ko hargowa, ba zargi tsakanin Allah da manzon Allah, babu shi, ba shi wala ba zargi. Shi ba ya ba shi zabi annabta, ya ba shi manzanci, ya ba shi habibu, habibu ba kuma habibu wa khalilu wa kalimu ba habibu ko ya zargi habibu. Ha ba ai ba irin muhabban ka tsakaninka da matarka ba ne, kana san da baka yadda ita ba ko ka da ita. Tambayi liman wani ya kula ɗakin da ya wuto inda yake aje kuɗin ma bai nuna mata ba, bai san ta ya yi da ita ita ba ka gani. Amma Allah da ne yana son shi kuma ya da shi, to ya zarge shi? Ba zargi na.
وحاشاه من ذلك.
A ya nisanci wannan, annabi ya nisance shi, Allah ya zarge shi.
بل كان مخيرا.
A shi annabi an ba shi zabi.
فلما أذن لهم أعلمه الله تعالى أنه لو لم يأذن لهم
Da ya musu izini, sai Allah ya sanar da shi cewa ko da bai musu izini ba za su zauna saboda munafikai ne, ba za su yaƙin ba.
لقعدوا لنفاق.
Shi ne limazin da lahu ko ba kai masa izini ba za su ba, ƙyale su kawai, munafikai ne. Shi ko annabi ya san munafikai ne, amma ya taimake su saboda munafikan in sun ce ba za mu yaƙin ba, yanzu ba su zama kafirai, za a yaƙe su. Saboda shi bil mu'min ra'ufur rahim, tausayi ne kawai shi. Wallahi kai, annabi yana cewa wallahi law anna al hidayata bi yadi, da shiriya na hannuna ne ba hannun Allah ba, ya ce da ba da mutuwa duniya, saboda tsafin falalar shi kawai, shi kawai za ta cikin rahama. To wai kai ko yanzu ba wai annabta ko manzanci ko shugaban annabta ba, yanzu duk mai hankali ya yi fatan ka Allah ya ba wani bakin da aka yanko za a baka, ko an ki bashi ba za a baka ba, nashi za a bashi, in an ki bashi ba za a baka ba. Kai lafiyar shi ma tashi ne, ba za a ɓata tashi a baka ba. Arzikinka kai ba wai lafiya da arziki ba, wallahi a garin mu ko wani malami kake gaba ko kiyayya da shi, ka sani almajiran shi ko ya mutu ba su dawo almajiranka ba. Bakin almajiranka su ne almajiranka daga nan har tashin kiyama, babu ƙari babu rai. To me na gaba kuma sanar da wani almajiri? A baka san Allah ba ne. Har ya riga ya rubuta malam wani almajiransa guda kaza. In akwai malamai 100,000,000 a garin, wannan da Allah ya rubuta su ne nashi. In kuma duk malaman sun mutu, ya je ya taba su iskanci ko tsumburkai ko shirka ya kashe su, wannan almajiran ba su faru ba. To ina hauka? To ka so kowa da rahama kawai, ba za a ɗauki rahamar wani a kawo maka ba. Yanzu an ɗauki aljanna ba kowa ya shiga, ba za a ɗauki taka a bashi ba. To Allah bai da shi ne da kake jin haushi kana ba wani na Allah yana da yawa na.
وأنه لا حرج عليه في الإذن لهم.
Ai Allah ba laifi, ba laifi din ya musu izini mana.
قال الفقيه القاضي.
Alƙali ya faɗa, masanin fiqh.
وفقه الله تعالى.
Allah ya ƙara mai dace.
يجب على المسلم المجاهد نفسه.
Na.
يجب على المسلم المجاهد نفسه.
Yana wajaba ga musulmi Mai ƙoƙari da kansa.
نعم، الرائد بزمام الشريعة.
Ya riƙa kame kiyaye zaba, wato ragama na shari'a.
خلقه أن يتأدب بآداب القرآن.
Ka saboda ya riƙa ladabin alqur'ani, ya riƙa ladabin alqur'ani. Akwai wuraren da ya kamata duka sai a saukar da murya wallahi. Na.
في قوله وفعله.
A cikin fadansa da aikinsa.
نعم، ومعاداته.
Na.
ومعاداته.
Da miƙeƙeniyansa.
ومجاوراته.
Da kuma makotaka da shi.
وهو عنصر.
Shi qur'ani shine unsur, cibiya kenan.
المعارف الحقيقية.
Kuma shine ma'arifa na gaskiya.
وروضة الآداب الدينية.
Kuma shine dausayi ko training na addini, ladabi na addini.
والدنيوية.
Da na duniya ma.
نعم، ولتأمل هذه الملاطفة العجيبة.
Mutum ya lura da wannan mulaɗafa na ban mamaki da Allah ya da ma'aiki.
في السؤال من رب الأرباب.
Tambaya daga wajen rabbil arbab, Allah kenan.
المنعم على الكل.
Wanda ke nima wa kowa.
المستغني عن الجميع.
Na'am.
المستغني عن الجميع.
Wanda Allah mawadaci ne, bai buƙatar komai wajen kowa.
ويستشير ما فيها من الفوائد.
Kuma yana nuni abin da ke cikin da na fa'idoji.
وكيف ابتدأ بالإكرام.
Yaya ma ya fara da girmamawa.
قبل العتب.
Kafin ma harguwar.
وآنس بالعفو.
Kuma ya ɗeba kewa da afuwa.
قبل ذكر الذنب.
Kama ya faɗi wannan tarfa wuladin.
إن كان ثم ذنب.
Kuma in ma ka ba, in ma in kana samma, in wani ma wai laifin ne, ba ma laifin ba ne.
نعم.
Eh.
وقال تعالى.
Allah ta'ala ya ce daga wannan sai mashaka.
نعم. ولولا أن ثبتناك.
Sallallahu alaihi wasallam. Dama mun tabbatar da kai. Daga kita.
لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Kamar za ka karkata wajen su. Dama mun tabbatar da kai. Ba wai da badin mun tabbatar annabi da mu da Allah laula. Lau kai da wani ne? Ai dama mun tabbatar da kai. Eh. Saboda haka ba ka karkata a wurin su ba. To kai yanzu ka ce bacin Allah ya kara annabi da annabi ya halaka. Ai sai ka fada wuta. To shi ne irin zahirin wannan ayar. Walau la an sabatnaka laqad kitta tarkanu ilayhi. In ka duba zahirin wai ka bacin Allah, Allah ce bacin mun kare ka da ka haɗu kahirai. Haka zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba. A walau la an sabatnaka, ai da ba mun tabbatar da kai. Laqad kitta tarkanu ilayhi, da ba za ka karkata wajen su ba. Shi ne kawai ka wuce lafiya kenan. Ka wuce lafiya kenan.
نعم. قال بعض المتكلمين.
Wasu malaman tauhidi suka ce.
نعم. عاتب الله الأنبياء.
Allah ya yi harguwa wa annabawa.
صلوات الله عليهم.
Allah ya amince da su.
بعد الزلات.
Bayan wasu abu kamar da suka tarko aula.
نعم. وعاتب نبينا صلى الله عليه وسلم قبل وقوعه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa harguwa. Kafin ma abin ya faru.
نعم. ليكون بذلك أشد انتهاء.
Dan ya zama ya fi tsananin hannuwa.
نعم. ومحافظة نعم لشرائط المحبة.
Da kuma kiyaye shari'a na soyayya.
وهذه غاية العناية.
Wannan bai iyaka kulawa kenan.
ثم انظر كيف بدأ بثباته وسلامته.
Kaga duba ga yadda Allah ya tabbatar da shi.
عن قبل ذكر ما أتبه عليه.
Kama ya faɗi abin da ya mai hargagi a kansa.
وخيف أن يركن إليه.
Amma ji tsoron ya karkata gare shi.
وفي أثناء عتبه براءته.
A tsakiyar nan ba akwai kuɓutan ma.
وفي طي تهويفه تأمينه.
Kuma a inda aka naɗe tsoron da shi kuma ya amintar da shi ne aka yi.
نعم. وكرامته.
Da girmama shi aka yi.
ومثله قوله تعالى.
Irin shi inda Allah ke cewa.
قد نعلم إنه لا يحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك.
Eh, wallahi mun riga mun san abin da arna ke faɗi yana bata maka rai.
نعم.
Innahum la yukazzibunaka. Amma muka sani ba su kaɗaita ka. Saboda wata ranka Abu Jahil da wani babban kafiri suka haɗu. Sai ce Abu Jahil abala haka bace nawa. Ya ce kaga nan wurin ba kowa daga ni sai kai. Ya ce haka ne. Dan Allah zan tambaye ka. Wai dan Allah Muhammadu ƙarya ke ko gaskiya abin nan? Abu Jahil sai ya waiga ya waiga. Ya ce to kaga nan ba kowa daga ni sai kai. Ya ce zan gaya ma magana kar gaya ma kowa. Ya ce to, ya ce wallahi Muhammadu gaskiya ne. Wallahi abun da Muhammadu yake gaskiya ne. Abin da ya sa in ji Abu Jahil ya ce ba za mu yarda da shi ba. Tsakanin gidanmu da gidansu akwai jayayya. Ka gidansu Muhammadu sun sai raƙumi, mu ma gidanmu sai mun ƙara. Idan sun ƙara gini sai mun ƙara. Jayayya muke yi. Yanzu in mun yarda Muhammadu manzon Allah ne, gidanmu ba manzon Allah kenan. A shiga jirgin hasada ce kai. Iyaka abin da ya kashe su Abu Jahil kenan. Wallahi sun san manzon Allah. Saboda haka ce innahum la yukazzibunaka. Wallahi ba ƙaryata ka suke ba. Walakin sai dai suna ƙaryata ma ji tafi abin da ka zo da shi. Wallahi subhanahu wa ta'ala Allah mu bashi haka abin ba zai kare ba. Muhammadu Rasulullah.